Kai, wanga abu ya yi daɗi. Muna godiya ƙwarai kuma Tchiani, Allah ya saka ma da alkhairi. Yau na ƙara tabbatar da cewa Tchiani ka zaka ne saboda mu 'yan ƙasa, kuma ka zaka ne ceton ƙasa. Allah Ubangiji ya taya ka riƙo, kuma Allah ya cika ma burinka. Wai kun san abin da burge ni? Mata tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato mata Ibrahim Bare Mai Nasara, ita Tchiani ya jawo ya ba muƙamin ambassade na America. Ita an ka ba jakadan America Nijar, mata Ibrahim Bare Mai Nasara. Kai, masha Allah. Tchiani, Allah biya, Allah shi biya shi ka wallahi. Allah kuma Ubangiji ya cika maka niyyarka akan ƙasarmu. Allah kuma ya kare ka. Wallahi yau duk wanda ya ce yana kushe mulkin Tchiani ko, to wallahi munafiki ne, kuma ba ƙasa yake so ba. Wallahi ku yi hankali, duk wanda ke kushe mulkin Tchiani ko, wallahi ba ƙasa ke ba, ƙasa abin ga cike so. Dan soyayya ita nan gana ake gane wanga masoyi. Allah samu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullum sai ci gaba ake samu, kuma da irin abubuwa wanda 'yan Nijar suke alfahari da shi. Wannan ita ce tsohuwar mata Bare Mai Nasara, tsohuwar Première Dame, Madame Clémence Aïssa Baré. Wannan an aza tana ambassadrice ta ƙasa America, ambassadrice ta Nijar wadda take ƙasar America kenan, wadda ita ce wannan ambassadrice wadda ita ce ambassadrice wadda ƙasar Nijar ta naɗa ta wakilci 'yan Nijar da suke ƙasar America, Nations Unies kenan. Wannan abu da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi, wato ya ɗobo martaba ta 'yan Nijar, sannan kuma an martaba iyalan Bare Mai Nasara. Bare Mai Nasara soji ne shi ma wanda ya taso da son shiga ƙasar Nijar ta ci gaba, sai dai kash, sai maciya amana 'yan siyasa suka yi abin da suka yi har aka kashe shi. Allah ya ji ƙan Bare Mai Nasara. Yau matar shi ta zama wadda ƙasar Nijar za ta yi alfahari da ita. Ƙasa 'yan an ce ƙasar Nations Unies, America, ko ƙasashe kamar su Rasha ko ƙasar China, to duk wanda an ka kai zama ambasadar wannan ƙasa, wallahi an kimmamanta shi ne kuma an darajantar da shi ne. Wannan abu da shugaban ƙasa mai daraja yi, muna alfahari da shi zamanmu na 'yan gwagwarmaya. Sannan muna alfahari da shi zamanmu na wanda muke son duk wani ambasadar da za a kai wata ƙasa, to a kai mutum wanda yake tausayin 'yan Nijar, wanda yake ganin Nijar ce a gaba gare shi, ko gaban kowa ya san da cewa Nijar ita ce a gaba gare shi. Wannan la première dame, Madame Clémence Aïssa Baré, ban manta ba, wata shekara muna Niamey, makarantar Shehu Shu'aibu, nan Bukkoki, wannan lokaci muna karatu wannan wuri. Ta zo ta kai littattafai makarancin ne da dama a cikin Niamey, kuma tana abubuwa wanda lokacin da take première dame ta yi abubuwa na alkhairi wanda mu mun gani wannan lokaci. To muna fata Allah ya taya ta, kuma Allah ya sa duk wanda yake Nations Unies America to ya ji daɗin kan wannan mata da an kai zaman mai wakiltar su 'yan Nijar mazamna ƙasar America. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Tonton, babana, ku da America, ku yi aiki tare da Bare Mai Nasara. Ku zo ku jinjina ma wannan baiwa Allah da aka kai radda duk ta zo ƙasa Nations Unies America kenan. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamal, ka ce ma baba ya zo ya kai gaisuwa ga wannan baiwa Allah da an ka kai muna ƙasa America.
Mulkin CNSP ba sani ba sabo, kuma ba mulki 'yan gata ne ba. Duk wanda ya taka doka, sandan mulki ta buge shi. An tusa ƙeyar Kanal Abu Uban Dawaki gidan yari na garin Saye. Zai je ya girbi abin da ya shuka. Wannan shine gaskiya. Ko da kana kame da wani mulki, in dai ka taka doka, to doka ta aiki kanka.
Wannan ba shi na farko ba, mun sha ganin hadda ma gwamna an ji an tuɓe shi a sanadiyar da ya taka doka ko a sanadiyar da ya yi abin da bai kamata ba. Wannan shi ne gaskiya. Cani, muna tare da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya, ‘yan Nijar, ina muna fata alkhairi. Wannan bayani zai yi shi ne da jan hankali ga wasu ‘yan Nijar waɗanda ne ga da akan taimakon da aka yi ma wannan bawan Allah ɗan Najeriya, ɗan wasan kwaikwayo wanda ake ce ma Malam Na Ta'ala. To na ga waɗansu mutane har da izgili saboda shi ɗan Nijar duk lokacin da ya samu shugaban ƙasa adali wanda yake abin da Allah ke so, to za a hito ai ta izgilanci da wasu abubuwan da ba su dace ba. Haka an kai ma Baba Tanja lokaci yana mulki. An yi ta yi ma Baba Tanja irin wannan izgili, a ce ma Baba Tanja ai makaho ne, a ce Baba Tanja ba ya da ilimi, a ce Baba Tanja bai san komi ba. Sai da Baba Tanja ya tai sai a gane Baba Tanja mutum ne adali mai son al'umma ta. Na farko, jiya ma na ga wasu bidiyon ne wanda ga ca ai ga wasu suna da ciwon da ya hina Malam Na Ta'ala, a taimaka mai. To abin da yasa nake son in faɗa ma 'yan uwana, shi Baba Cani, wanda bai san Baba Cani ko wane ne, shine yake ganin Baba Cani kamar yau ne yayi taimako. Baba Cani, wanda bai san shi ba, ya tahi ya tambayi tarihin Baba Cani. Baba Cani ya taimaka ma mutane a cikin ƙasar Nijar bila adadin, wanda wallahi ba su lisawa. Waɗansu ba su hito sun ka nuna cewa Baba Cani ya taimake su ba, tun shina soji na yi. Tun ma bai shiga cikin fada shugaban ƙasa ba, Baba Cani yake taimako. Sannan kuma abin da nake son 'yan Nijar su sani, taimakon da an kai ma wancan bawan Allah ɗan wasan kwaikwayo, ba an taimake shi ne ba akan wasan da yake ta kwaikwayo ba, ba an taimake shi akan shi zaman shi na ɗan kwaikwayo ba, an taimake shi ne akan ya yi kuka, ya zo har inda maluma an yi roƙon Allah, Allah ya taimaka mai. A Najeriya akwai mai kuɗin da duka shine Afirka ake ce ma ya kowa kuɗi. Sannan Najeriya ta yi 'yan Nijar masu kuɗi. Sannan gwamnatin ma Najeriya ta yi gwamnatin Nijar arziki, amma ba a taimaki wannan bawan Allah ba. Baba Cani ya taimake shi ba dai ya hito ya fassara ma duniya ba, ya taimake shi ne akan bawan Allah mai neman taimako. Sannan na je gare ku kuwa an ga mutane masu cewa eh, ai akwai 'yan Nijar da dama ma neman taimako. To Baba Cani ya kawo, ya zo likita da kai ne, inda yi zuwan bazata, kuma ya taimaka ma waɗannan likitoci. Idan ba ku manta ba, zamanin kuna mulki, ku waɗannan karnan 'yan siyasa daga hitowa kuna ta fassara wannan magana. Rarara an ba shi miliyan 150. Menene Rarara yi ma ƙasar Nijar wanda Nijar za ta alfahari da shi? Kun ɗauki miliyan 150 wurin kamfe kun ba Rarara akan waƙar da yake yana tozarta wasu lattizawa a cikin ƙasar Nijar. Yana zagi wasu mutane a cikin ƙasar Nijar, saboda idan ka ɗebe waƙa Rara, ka ɗebe zagi daga ciki, to babu waƙa ko guda. Zagin ƙasar Nijar yake yi da zagin wasu mutane a cikin ƙasar Nijar, amma miliyan 150 kuka ɗora kuka ba Rarara. To wannan bawan Allah Cani ya ba shi ne zuhon shi, ba wai kuɗin ƙasar Nijar an ka ɗauka an ka ba wannan bawan Allah ba. Sannan akwai ciwon da shi ne mahi mahi zama dangereux a cikin lahiyar Afirka, shine kansa. To maganin kansa an kawo muna shi a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda idan kana da kansa zaka zo a yi maka magani. Da sai dai a tafi ƙasashen Turai, idan baka da kuɗin zuwa Turai kuma sai dai ka mutu. Cani ya kawo muna shi. An kawo abubuwan wanke koda, wanke koda ma da ake yi, jika 150 ake wanke koda, kuma duk cikin wata sai an yi shi so uku. Amma duka aka kawo mana shi kyauta ruwan Allah a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan Baba Cani ya zo likita inda ya tallafa ma marasa lafiya, kuma ya kawo musu jin kai akan rashin lahiyar da gare su. Hôpital de référence a cikin Niamey, wanda bai sani ba ya zo ya tambaya. Kenan wanga mutane masu kuwa, kuwa ce suke yi kamar kawai aka ce dama ke sa cire hauri.
Yau ‘yan uwa, ku sani da cewa Allah ne ya ce duk mutum za ka samu wani ta dalilin wani arzikin kama da za ka samu, kila sai ya biyo ta gaban wani sannan ya shiga gare ka. Wannan taimako da an kai mana ta'ala taimako ne na tausayi akan bawan Allah nan yana neman taimako aka taimaka mai. Kuma Cani ba so na farko ne ya taimaka ma ire-iren wannan mutane masu rashin lahiya ba. Cani mutum ne wanda yake duk abin da yake yi ma bai son a bayyana shi. Ni na san da wannan bawan Allah sai ya bayyana wannan magana, wallahi na san da Cani ma ba zai taimake shi ba. Saboda Cani duk wanda yake taimaka ma, wallahi bai ya son a faɗi ya taimaka ma mutum. Tun kaki ya zama shugaban ƙasa, mutum ne wanda ya taso gidan mutunci, mutum ne wanda ya taso cikin laccizawa, mutum ne wanda ya taso cikin mutanen arziki, kuma sannan shi mutumin arziki ne. Wallahi na yi zama da wani laccizo yanzu haka shi na Cote d'Ivoire, wanda wannan bawan Allah ce mi wallahi Cani tun shi na ɗan yaro mutum ne wanda yake idan suka taita da 'yan makaranta ba ganin shi yana irin abubuwan da 'yan yara suke yi, wata wasan banza ko wani irin abubuwa na 'yan yara, ba ruwan shi. Mutum ne kalm, mutum ne wanda bai ya so ya ga a ce shi ya yi wani abu a ce ya yi shi. Wannan abu da shugaban ƙasar mai albarka yi, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka da gidan aljanna, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ka, ya ɗaga tutar Nijar. Kai mu 'yan Nijar 'yan gwagwarmaya mun yi godiya da abin da ka yi. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya tsare ka. Maƙiyan ƙasar Nijar waɗanda suke nan suna haushi, Allah ya shirye ku idan ma shiryawa kuke, idan ba ma shiryawa kuke ba, to Allah subhanahu wata'ala anniyar ku ta ci ku ga abin da kuke yi. Ɗan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu ya ba mu zaman lafiya duka cikin ƙasar mu ta Nijar. Maluma masu addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala Allah ya saka muku da alheri. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya tsare ƙasar mu. FDS, ku ci gaba da aiki, aikin ku yana kyau.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.